An yi wa yarinyata fyaɗe, yarinya ƙanƙanuwa, wadda duk wanda ya ganta zai ji tausayinta. Ya lalata ta, ba ta iya zama, ba ta iya fitsari, har ma ba ta iya tafiya da kyau, kwanciya ma ba ta iyawa.
Kaico, a ce mutum da girmansa ya kama ƙaramar yarinya ya lalata ta, ko don yana tunanin ba ta da wayo ne, ko kuma yana jin ita 'yar talaka ce, iyayenta ba su da wani ƙarfi, babu matakin da za su iya ɗauka. Ƙila kuma tsagwaron fajirci ne da gafala da kuma tsananin rashin sanin ciwon kai. Ke duniya, ina za ki da mu? Duk da muna ganin mun samu ci gaba, har yanzu ana yawan samun yara mata da maza ma waɗanda ake yi wa fyaɗe, kuma a wasu lokutan ma 'yan uwansu ne ke wannan aika-aikar. A yau za ku ji irin matakan da za ku iya ɗauka domin kare yaranku daga faruwar hakan, sannan kuma za ku ji yadda za ku iya ƙwato wa yaranku haƙƙinsu idan hakan ta faru da su. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallo, barka da warhaka. Kuna kallon shirin Mahangar Zamani ne daga nan BBC Hausa. A yau za mu taɓi wani batu mai sosa zuciya, wato fyaɗe ko lalata yara da wasu manya kan yi a al'ummarmu. Haka kan faru ne da yara marasa ƙarfi ko talakawa a yawancin lokuta, ko yaran da ke fita talle da dai sauransu. A wasu lokutan fa ma ‘yan uwansu ne da suke zaune da su gida ɗaya suke aikata wannan abin. Kuma duba da yadda al'ummarmu ke gudun shafawa yara mata tabo a times da yawa, sai a share maganar kawai. Abin dai bai dace ba. A yau za mu ji labarin wata uwa wacce aka lalata mata ƙaramar 'yarta. Za kuma mu ji daga bakin wata lauya mai rajin kare haƙƙin mata da ƙananan yara kan abin da irin iyayen nan za su iya yi domin ƙwato wa yaransu haƙƙinsu. To madalla, bari mu fara da gabatar da lauyan mu ta yau. Hajiya, sannu da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Huwaila Muhammad Ibrahim. Ni lauya ce mai zaman kanta mai kare haƙƙin ƙananan yara da mata.
To sannu da zuwa, Hajiya.
Na gode.
Sai masu kallo, muna tare da wacce aka lalata mata ƙaramar 'yarta. Ko za ki fara da ba mu labarin abin da ya faru da 'yarki?
To, an fara ne lokacin da ta je makaranta. Kuma hanyar zuwa makarantar ne sai ya same ta domin gabatar da buƙatar abin da yake so ya yi tare da yarinyar ƙanƙanuwa. Domin ya keta mata haddi, ya wulaƙanta mata rayuwa, ya kuma bar mata tabo da matsala a jikinta. To lokacin da ya so ya yi ƙoƙarin yin haka, sai ya rinjaye ta da sunan ta je ta siyo masa wani abu. To kuma ta je sayan abun ta dawo, a nan ne ya yi ƙoƙarin yi mata wannan lalata, ya ɓata mata rayuwa. To lokacin da na gano abin da aka mata, na gano ne saboda tana tafiya ba ta iya haɗa ƙafafuwanta, sannan ba ta iya zama, idan za ta zauna sai a hankali da dabara za ta zauna. Sai na yi ƙoƙarin shawo kan matsalar da gano me ke faruwa. Amma abin ya cutura saboda ba ta gaya min ba. Amma ni duk da bata gaya min ba, hankalina bai kwanta ba a matsayina na uwa mahaifiya wacce zan tsaya na kula da yarinyata. To a hakan dai na yi famar ƙoƙari da dabaru irin na uwa mace domin ta gaya mani, saboda ya riga ya tsoratar da ita da abubuwa da dama wanda ya sa ba za ta iya faɗin komai ba.
To za ki iya gaya mana ainihin yadda ya ɓata ta?
Da yake ana ta yi ne, ba wai an yi ɗaya ba sannan kuma ba biyu ba, an daɗe yana yi mata haka. Duk da haka dai, kuma na riga na gano, amma ba ni da hujjar da zan iya cewa komai a kai. A lokacin ma ko fitsari ba ta iya yi, ba ta iya bayan gida, kuma duk saboda wannan matsalar ce. Sannan ba ta iya zama kuma ba ta iya kwanciya. Duk wannan sai dai in yi mata sabida girman abubuwan da ya yi mata a jikinta. Ya gama ɓata mata jikinta, ya gama ɓata mata rayuwanta, ta shiga cikin matsala. A lokacin ta kai matakin da ma wahala ta mata yawa, tafiyar ma ba za ta iya yi ba. Sannan cikinta ya kumbura, kuma duk wannan matsalar ce ta kawo haka. A lokacin saboda rashin imani irin na ɗan adam kamar shi, Ya yi mata allurai sannan kuma ya zuba mata ƙarafuna a jikinta. Don mun yi zargin cewa ba iya ya yi mata fyaɗe ba ne kaɗai buƙatarsa, yana so ya ga ya lalata mata rayuwa. Shi dai kawai buƙatarsa ta biya, asirinsa ya rufu. To sai ga shi kuma Allah bai karɓi rayuwarta ba, ga shi har ta kawo yanzu.
Hajiya, bari in dawo wurinki, kin ji labarinta mai ban tausayi. Ki faɗa mana, tunda ke lauya ce, kina ganin irin cases ɗin nan a kullum. Ki gaya mana girman irin matsalolin nan a al'ummarmu.
To gaskiya matsalar maganar fyaɗe babban matsala ne ba ƙarami ba a al'ummarmu gaskiya sosai kuwa. Lokacin da na zama shugabar ƙungiyar lauyoyi mata, sai na ga cewa saboda a lokacin muna yin ayyuka da yawa, za ka ɗauka statistics kuma za ka yi aiki da organizations da yawa. Akwai SARC, Sexual Assault Referral Center, sunan wurin Waraka, da muke directly nake aiki da su. Ana a lokacin da ina shugabar ƙungiyar, duk wata muna karɓa, muna da yake ni ina mu'amala da su sosai, kuma akwai wani research da na yi, duk wata muna karɓan data na adadin mutanen da suka shiga aka duba su, saboda dama gurin na wa'inda aka ci zarafinsu ne, musamman dama su aka ware wa wurin. To a lokacin akwai lokacin da za ka ga idan wata ya zo za mu karɓa, za a kawo mun cases na an yi reporting mutum 45, mutum 50 A wata.
A wata.
So kuma abin da ya sa ni nake ganin cewa ba wai fa ƙaramin abu ba ne ba. Kar ka ga kamar an ce mutum 45 ko 50 ba ƙaramar namba ce, ba ƙaramar namba ba ce ba. Saboda duk inda za ka ga an yi reporting an kai asibiti irin wannan case ɗin kamar mutum 45 ko 50 ko 55 ko 60 ma za ki ga. To na tabbatar miki idan za mu zo mu zauna mu shiga cikin unguwanni, za ki ga a wata ana samun fiye da cases 200 wa'inda ba a yi reporting ba. Wa'innan ai wa'innan kawai a hukumance ne wa'inda aka yi reporting.
Tunda kina mu'amala da irin cases ɗin nan da iyayen da kuma yaran da abin nan yake faruwa da su, ke a ganin ki menene yake yawan janyo irin matsalolin nan?
Abin da yake janyo irin wannan matsayin, irin wannan matsalolin gaskiya, musamman na ƙananan yara. Number one zan saka shi, zan alaƙanta shi da rashin kula. Rashin kula na iyaye, iyaye maza ko mata, tunda mata su ne suke zaune a gida, amma gaskiya akwai rashin kula. Lokacin da ake irin wannan abun, za ki ga idan a cikin unguwa za a yi, to yawanci sai ƙafa ta ɗauke. Yaushe ƙafa take ɗaukewa? Ƙarfe 9 na safe, 10 na safe zuwa 12 kafin yara su taso daga makaranta. Za ki ga ƙafa ta ɗauke, kuma yawanci za ki ga akwai wani baba mai alawa, irin wa'innan mutanen wanda su ba su da aikin yi, kawai zama suke yi suna ajiye alawa da ƙaramin canji a hannunsu. Duk mutumin da yake cin zarafin yara yawanci da shi yake jawo.
Amma dama dai akwai irin su da yawa a unguwanni ko yanzu ne abin ya ƙara ƙamari?
Gaskiya ni zan iya dama can akwai gaskiya. Zan ce dama akwai, saboda ni ina ganin yanda ake faɗakarwa, ƙungiyoyi suna faɗakarwa, ana faɗakar da mutane, ana sensitizing mutane akan illar abun nan, ana gaya musu cewa yana faruwa. Lokacin da akwai wani case ɗin da muka taɓa yi, in fact shine case na farko ma. It's a very very celebrated case, aka shine case na farko da aka fito da shi na fyaɗe, kuma ita ba ma wai yarinya ba ce ba. Case ne wanda ya danganci su police da police aka yi abin, amma da yake ƙungiyoyi an tsaya an dage an tabbatar da cewa sai an nuna cewa fa doka tana aiki. Haka an ɗaure su.
To kin ga wannan magana da kika yanzu na aikin doka. Kina ganin doka tana aiki yadda ya kamata a ce ta yi aiki, kuma ba kya ganin ita take rashin aikin doka na taka rawa wajen ƙara samun irin waɗannan mugayen a cikin unguwanni, tunda in suna ganin kaman ba abin da ake musu, ba a kai su gidan yari, ba a kama su, bari su ƙara ci gaba da.
Eh to gaskiya ta fuskar doka zan ce doka tana yin aikinta. Saboda irin waɗannan cases ɗin na fyaɗe idan aka kawo, dama a dokance idan aka kama mutum aka kawo shi gaban hukuma, police suka riƙe shi. Duk abin da mutum zai yi, police ba za su iya riƙe shi fiye da awa 48 a hannunsu ba. Ai ba za su iya yin wannan ba. So kin ga idan police ɗin sun kawo, in ba a gama bincike ba.
Abin da police za su yi dama in an kawo irin wannan abin, yawanci kinga za a kai asibiti, za a yi waye, za a yi waye, shine ma za a yi wannan abun a 48 hours ɗin. Idan ba za amma mutum ba zai wuce wannan a hannunsu ba. To abin da dama suke yi, kin ga in an kawo wannan lokacin kafin ya cika, za a je a arraigning ɗin shi a kotu. Za a bashi, za a yi FIR, a kai shi kotu, za a kai shi ƙaramar kotu. In an kai shi ƙaramar kotu da irin wannan laifin, abin da ƙaramar kotu za ta yi, za ta riƙe shi. Za a kai shi gidan gyaran hali. In an kai shi gidan gyaran hali, su kuma police suna ta ci za su ci gaba da bincike. In suka yi ci gaba da bincike suka gama, wannan binciken da suka yi suka gama, za a ɗauka case diary na binciken da aka yi, za a ba state counsel. Shi ne lauyan gwamnati kenan. Saboda kin ga yanzu mu yanzu duk ƙananun kotuna akwai lauyoyin gwamnati.
Wato kina dai cewa a taƙaice doka tana aiki.
Gaskiya doka tana aiki. Matsalar da ake samu yawanci ni ina gani a tsakanin binciken police da ministry idan case Idan case ya je ministry, abin da yake yi, abin da yake za a ministry dole ki irin wannan, saboda sai an yi caji.
To me ke faruwa ne?
Ita shi wannan laifin ƙaramar kotu ba za ta iya hukunci a kai ba. So saboda haka za a yi holding charge, za a riƙe shi ne pending caji ya fito. To yawanci za ki ga cajin ne sai ki ga shekara ɗaya ma wani zubin bai fito ba. Amma yanzu gaskiya ministry sun ƙara, sun yi improving. Tun wancan administration ɗin ma an yi improving, za ki ga in an kai case diary, in dai case diary ya shiga ministry, za a zauna, za a duba, za a fitar da caji A kan lokaci.
Akan lokaci. To malama, bari na dawo wurinki. Dukkanmu mun san cewa duk yaron da aka yi ma irin wannan abin da aka yi wa 'yarki zai shiga wani irin hali. Yanzu ta yaya wannan abin da ya same ta ya shafi rayuwarta, ya sauya mata rayuwa?
Saboda abin ya daɗe ne da faruwa, sannan bayan ya daɗe da faruwa, ta daɗe tana cikin matsala. Bayan ya gama yadda zai yi da ita, ta kai da ba za ta iya fita ba, ba za ta iya komai ba, sannan ya yanke ganinta. A lokacin ne ta fara shiga matsala sosai, ta fara jin jikinta, ta fara tunani, kuma zuciyarta ta kasa ɗaukar abin da take ciki. Gangar jikinta ta kasa ɗaukar wahalhalu, shine ta shiga wannan tsananin damuwa kashi-kashi. Damuwar da ta shiga tana da yawa saboda wani lokaci tana yawan kuka, tana yawan shiga ƙunci, ba ta iya walwala cikin yara, ba ta iya walwala cikin 'yan uwanta. Sannan ni ma walwalarta da ni ɗin ma ya yanke, ni da nake janta a jiki domin kwantar mata da hankali, duk da cewa ba ta faɗa min abin da ya faru ba. Kuma a matsayinta na yarinya ba ta gane me ke faruwa ba. To ni ma na yi ta ƙoƙarin jawo hankalinta domin in riƙa kwantar mata da hankali, ko hakan zai sa ta faɗa min. To ba ta faɗa min ba, amma kuma damuwar ce take zama mata a rai har ta kai ga in za ta faɗa tana bibiyar abubuwan da yake faɗa mata na barazana, sai ta kasa faɗi. Kin ga duk wannan zai iya sa ta cikin damuwa da tayar mata da hankali. Ko a mu manya, idan abu zai dame mu, kin ga zai iya taɓa mana rayuwarmu, zai iya taɓa walwalarmu, balantana ita kin ga ƙaramar yarinya.
To masu kallon mu, barkanku da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a yau muna magana ne kan lalata ko kuma fyaɗe da ake wa wasu yara a cikin al'ummominmu daban-daban da ke nan ƙasashenmu na Afirka. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ji daga malama kan wato yadda fyaɗen da aka wa ƙaramar 'yarta ya shafe ta ko yake shafar ta har yanzu. Hajiya, bari in dawo wurinki. Kin ji abin da ta faɗi. Mentally da kuma ma physically, wato a ƙwaƙwalwa da kuma jiki, yaya irin wannan abin yake shafar yara, musamman ƙananan yara, idan an musu?
So idan irin wannan abin ya faru da mutum, yana akwai abubuwa da dama da yake affecting shi psychologically.
So kuma wa'innan abubuwan za ki ga wani shi kenan ma tsakanin shi da namiji tashin hankali. Saboda haka shi yasa ma ake ba da shawara idan yaro ya sami irin wannan abun ake so a yi mishi counseling for a very long period of time. Zai samu anxiety in the sense that ɗan ƙaramin akwai wadda yarinyar da abin ya faru duk ƙanƙantar tsawa za ki ga ta firgice, ta shiga hankali, ta fita daga hayyacinta. Sannan kuma za ka ga ba za su rinƙa yadda da mutane ba, kuma sannan they are prone to any kind of infection. Ɗan ƙaramin abu nan da nan za ki ga sun samu infection, kuma irin infection da suke samu za ki ga in ba an tsaya an dage an yi magani sosai ba, it's something ma da zai iya hana su haihuwa ma. Mai abun nan medically.
To mun gode sosai Hajiya. Malama, bari na dawo wurinki. Shin ina ga ɓangaren taimako ko a shari'ance ko kuma a cikin al'umma? Kin samu taimako daga shari'a ko kuma a cikin al'umma kan abin da aka yi wa 'yarki?
Gaskiya yanzu na samu taimako kuma na samu kulawa game da yarinyata da aka yi mata wannan abun. Sabida a yanzu ma gwamnati ta tsaya a kanta yaya za ta tafi da rayuwarta cikin sauƙi, duk wannan matsaloli da muke tunanin ya dame ta har ya sa ta cikin damuwa, sun yi ƙoƙarin su magance su kuma sun magance su, alhamdulillahi.
To Hajiya, bari mu dawo wurinki yanzu, an taɓo ɓangaren ki, wato ɓangaren shari'a. Shin ga wanda aka yi wa 'yarsa ko kuma ɗansa fyaɗe, waɗanne irin matakai ya kamata ya bi a shari'ance da zai iya samun taimako?
To kin ga kamar yanzu irin kamar yanayinta, uwa ‘yarka ta shigo maka a wani irin yanayi, kuma ita zan saka shi akan rashin sani, dan a lokacin da aka fara yi da ta gane lokacin ya kamata ma ta fara ɗaukan mataki kafin ma abin yayi nisa. Ɗanka ya shigo maka a wani yanayi da baka gane ba, za ka ɗauki ɗanka ka duba shi. Kana duba shi kai kanka a matsayinka na uwa, idan ɗanka yana daidai ka sani, in baya daidai ka sani. Za ka tafi ka garzaya ka tafi police. Police, a kowane police station akwai gender desk. Gender desk ɗin nan dama abin da ake musu reporting kenan. Kana zuwa gender desk ɗin nan za a ɗauka police guda ɗaya a baka, in akwai mace, idan uwa ce ta je kenan. Da abin nan akwai mace a haɗa su da mace. In ma ba mace ma kuma ana haɗa su da namiji a kai ta asibiti. Za a kai ta asibiti, yanda ka ga yarinyar nan, yanda ka ganta, ko tsarki kar ka mata, ka bar ta a haka. Saboda akwai abubuwan da za a yi a asibiti.
Shaidu wato.
Eh, akwai abubuwan da za a yi a asibiti da mu yawanci su ne suke ɓata mana irin waƴannan cases ɗin idan aka riga aka wanwanke waƴannan abubuwan da ake gani na shaida da waye. Saboda duk abin da aka gani, in ma deposit ne na sperm ko wani abu, duk a report abin nan asibiti ana rubutawa. To ita uwa a matsayinta kar ta yi wa ‘yarta komai, ta ɗauke ta cak ta kai ta wurin police, police su ɗauka cak su je asibiti. In an je asibiti za a mata test na komai da komai da aka yi a gama, za a bata magunguna. Sannan kuma a asibitin nan yawanci kin ga SARC ake kai su. Wasu garuruwan da ba su da SARC sai a kai su General Hospital, Sexual Assault Referral Center. Kowane gari, yawanci kowane gari yana da shi, yana da kuma sunan da ake gaya masa SARC ɗin. Then it comes in names. To in aka kai nan gurin za a ba ta magunguna kuma ma a ce masu su dawo rana kaza. So in suka tafi su kuma shi wannan police ɗin da ya je ya kai, haƙƙin shi ne ya ƙara komawa ya je ya karɓo report a haɗa a kai. In ba a haɗa a kai mutum kotu. In aka kai shi kotu, ƙaramar kotu za ta fara tuhumarsa. Sannan a ɗauka file ɗin shi a kai Ministry of Justice. Su kuma Ministry of Justice za a duba case ɗin a gani, za a tabbatar dan akwai abubuwan da su ma sai an duba an gani. Idan bincike ya yi kyau yana da case da zai ansa. Za a caje shi, a cire shi daga ƙaramar kotu a kai shi babbar kotu.
To duk waɗannan matakan da kika faɗi, na san da yawa daga cikin mutane damuwarsu ita ce ba su da kuɗin da za su je police station, su je harkan kotu da wane ne, duk wannan cin kuɗi ne. To ga waɗanda ba su da ƙarfi sosai, akwai wani taimakon da aka tanadar musu da za a iya bi musu haƙƙinsu?
Akwai ƙungiyoyin da suke taimakawa, kamar ƙungiyoyin lauyoyi mata suna taimakawa irin waƴannan iyaye, suna zuwa mana, za su zo mana, za mu tsaya mu taimaka musu. Babu ko sisin su gaskiya, ba mu karɓar ko sisi. Sannan kuma akwai Waging Justice for the Vulnerable Initiative, su ma is a very strong organization, su ma suna taimakawa, suna yin irin waƴannan cases ɗin ma mutane kyauta. Amma ina son mutane su fahimta su san cewa Idan aka kama mutum da irin wannan abun, su mutane, su kansu ƙungiyar lauyoyi mata ba su da ƙarfin da za su je kotu su yi representing mutum in dai ba Attorney General ne ya ba su fiat ba. They can only be there to watch brief. Za mu je ne mu sa ido mu tabbatar cewa shi ma lauyan gwamnatin ya yi abin da ya kamata. Ya yi tsaya ya yi abin da ya kamata.
Wato FIDA ku aikin ku ne za ku sa mutum kan hanya, ku tsaya masa kuma ku samo masa lauyan gwamnati yau ba da kuɗin mutum ba.
Ba da kuɗin mutum ba, ba da komai ba. Kuma su ma sauran ƙungiyoyin haka ne. Saboda ai kin ga waɗannan manyan offenses ne wanda yake sai in ba Attorney General ne ya baka fiat cewa gashi nan na baka fiat ka je kai ba, you cannot do it. Dole state counsel ne zai yi.
To mun gode sosai. Malama, mun kusan zuwa lokacin da za mu ƙarƙare shirin, kuma duba da abin da ya samu 'yarki, wace shawara za ki bai wa iyaye da ke kallon wannan shirin?
Masu kallo da sauraronmu, ya kamata a ko da yaushe mu riƙa kula da 'ya'yanmu, mu sa ido a kan 'ya'yanmu, saboda 'ya'ya dai da Allah ya ba mu amana aka ba mu. Allah ya ba mu su, bai ba mu su kawai mu yi ta haifar su muna zuba musu ido ko muna ɗora musu talla ko muna tura su wurare da dama barkatai wanda bai kamata ba. Ya kamata mu jawo 'ya'yanmu su zamo su ne abokananmu, mu riƙa haɗa kai muna ba su shawarwari yadda su ma za su iya kwantar da hankalinsu ko da wata matsalar ta faru ba fata ake ba. Yaro zai iya faɗa wa mahaifiya dukkan abin da yake damunsa. Amma ba wai mu yi ta yi wa yaro faɗa idan yana abu, ba za mu yi masa nasiha mu jawo shi jikinmu domin mu san me yake faruwa da shi. Hakan zai sa kuma yaro in yana damuwar ba zai iya faɗi ba. Sannan ba zai iya kwantar da hankalinsa ba, saboda in ya zo ya faɗi za a iya masa faɗa, sannan za a iya jefa shi wata damuwar wacce ma tafi ƙarfin da zai iya faɗinta.
Gode sosai, Allah kuma ya ƙara wa 'yarki lafiya. Hajiya, mu karkare shirin da ke, wace shawara za ki bai wa mata, iyaye da maza ma duka da ke kallon wannan shirin kan abubuwan da ya kamata su yi domin kare 'ya'yansu daga faruwar irin hakan?
Babban shawara ta farko shine kula. Ka kula, musamman iyaye mata su kula da 'ya'yansu. In akwai wani canji a jikin ɗanka ka sani, su kula. Kula na shine abu na farko. Sannan kuma abu na biyu, su kuma su kansu iyaye maza su kuma su ma su ɗauka haƙƙin da Allah ya ɗora musu, su tabbata suna cika shi. Saboda yawanci za ki ga iyaye matan nan abin da yake kawo rashin kular shine za ki ga responsibility ya yi wa uwa yawa. Ita ce komai na gida, ita ce abincin yara, ita ce wannan, ita ce wannan, to ta ina ta mai da hankali ta kula? Sannan ɗaya daga cikin abin babban kula kamar iyaye yara da suke zuwa makaranta. A matsayinka na uwa ya kamata ka san cewa daga in tafiya ce makaranta da ƙafa ɗanka yake yi, ka san tsakanin gidanka da makarantar ɗanka minti 5 ce. To duk inda minti 10 ta yi yaro bai dawo daga makaranta ba, to in ya dawo a tambaye shi ba'asin me ya faru. To irin waɗannan in mutum yana saka ido sosai za mu ga waɗannan abubuwan za su ragu sosai. Sannan kuma ina son iyaye su ƙara ƙarfafa zuciyarsu akan cewa saboda kin san su kansu su kuma ɓata garin da suke yi suna ganin kamar ko sun fi ƙarfin doka, babu wanda ya fi ƙarfin doka na ɗaya. Sannan kuma na biyu, idan mutum zai tsaya ya dage a rashinka, ba ka da shi a rashinka, idan ka tsaya ka dage Allah yake haɗa ka da wanda zai taimake ka. So ni abin da nake so na ƙare da shi shine mutane su tsaya kuma ya zamana mu a kanmu mu ne police ɗin kanmu a communities ɗinmu, mu sa ido. In mun ga abin da yake ba daidai ba, in mun ga wani baƙo da ba mu san shi ba, mu bibiye shi. Ko mu mata idan mun ga baƙo da ba mu sani ba, akwai maza a unguwar da yake group ne na dattijai, za ka iya in ma ba za ka iya magana da su ba za ka iya saka a gaya musu. Ga fa wani ka gani baƙo da baka sani ba, saboda duk irin waɗannan ɓata garin dama ba sa yi a mazauninsu, mazaunin wasu suke zuwa su je su yi. To in za mu yi haka Allah zai saka in Allah ya yarda irin waɗannan abubuwan za su dinga ɗan ragan mana in sha Allahu. Allah ya zaunar mana da garuruwan mu lafiya, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
To muna godiya sosai. Da haka dai muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Amma kafin mu tafi, zan miƙa muku godiya ke Hajiya Huwaila da malama da kika zo kika ba mu labarin ki mai sosa zuciya. Allah ya tsare gaba kuma ya kare miki yarki. Ke kuma Hajiya, Allah ya saka da alheri da kika zo nan kika wayar mana da kai.
Sosai for inviting.
To amin amin. To masu kallo, kun saurari wannan shirin na yau kuma kun ji shawarwari daga lauya Hajiya Huwaila, kuma da fatan za mu bi waɗannan shawarwarin. Ku sani, mu iyaye mu kaɗai za mu iya kare 'ya'yanmu daga ɓata garin da ke cikin al'ummarmu a yanzu. Kafin mu karkare wannan shirin na yau, zan miƙa godiya ga waɗanda suka ɗauke mu bidiyo yau, Umar Isa Lado da Abba Awalu. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.